Mahaifin yaro bai san abokai ne ba, bai san inda yaro ka hira ba, ƙarshen ta wani ko inda ɗa ne kwana bai sani ba, bai san ko suwa shi ke tare da su ba. To kaga tarbiyya ta riga ta ta hannu ne.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da saduwa da ku a cikin shirin Barka da Shan Ruwa, shirin da kan zo muku a tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku. A wannan ranar mun samu tattaunawa tare da Injiniya Bashir Sada, Sarkin Gabas na Mabera Tsohon Gida.
Ina yi al'umman musulmi baki ɗaya barka da shigowa wannan watan na Ramadan, musamman musulmin Najeriya kuma musamman musulmin jihar Sokoto. Muna cikin ɗan ƙangi na lokaci, amma dai shigowar watan Ramadan insha Allahu kowa na da yaƙini na cewa shi azumi lokaci na wanda Allah ka kawo sassabci ga al'umma. Don haka muna fata shigowar wannan wata Ubangiji Allah shi kawo mana sauƙi da sassabci na tsadar rayuwa da muke ciki albarkacin wannan watan. Don haka ina yin al'umma barka da shigowar wannan wata. Abinda an saƙo na ga al'umma, na farko dai mu ji tsoron Allah. Na biyu, Allah ya ƙaddare mu da zama yanzu ko kuma shigowar wannan watan. Allah ya ƙaddari rayukanmu sun kawo shigowar wannan watan. Akwai abubuwa da dama da kowa ka iya yi don ya sassabta ma wanda ya ƙarhi. Na farko, in abinci Allah hore ma wanda aka iya taimaka ma makwabcinka ko ɗan uwanka ko wanda a kusa da kai wanda an mabukaci, to ka taimaka mishi. In abin duniya wanda an na kuɗi ko makamancin haka nan a gare ka, ka taimaka ma ɗan uwanka ko makwabcinka ko kuma wanda a kusa da kai wanda ka iya rage mishi wannan raɗaɗi na lokaci. Wannan shi a saƙona ga al'umma. To maganar gaskiya, Malam Nuhu, wannan kan abubuwa ne waɗanda wallahi magana ta gaskiya mutane 'yan kasuwanmu akwai ɓangarori nasu waɗanda suke da 'yan matsaloli. Kaga dai ana magana ana cewa komi an kai magana sai a ce dala ta kai kaza, shi nisa dala ta hau kaza. To abubuwan ga duk mahi yawancin su waɗanda muka amfani da su na cikin gida. Abincinmu na gida na ba sai an tafi saye ne da dala ba. Kuma dai cikin iyawa Allah dala inda ta kai ta ja da tsauri, Allah ya dan karyar da ita ta rage, amma dai shi ɓangaren abinci in ka kula babu inda an ka samu sassabci. Kowane lokaci abin sai hauhawa shi kai. Kaga magana ta gaskiya wannan laihin al'umma muna ba laihin tsadar rayuwa na ɓangaren kuɗi na exchange na ba. Saboda haka mutane 'yan kasuwanmu su ji tsoron Allah. Wanga lokaci fa lokaci na wanda a daidai a ce ka taimaka, ka ba da taka gudunmawa. Malamai na yi mana wa'azi suna faɗa mana abubuwan da falalar da a cikin wanga wata in ka taimaka ma wani ka sassabta lalurar ka hau wani ya unhwana da ita. Ballantana ma ɓangaren abinci, kowa basu babu mai iya rayuwa babu abinci. Sannan yau an waye gari babu aikin ƙarhin ga wanda talaka zai yi shi samu yan kuɗin ga shi ta yi shi sai abinci. Malam Nuhu, an waye gari duk da aikin ƙarhin ga kai ɗan abin da za a baka a ce bai sai ma kwano biyu na shinkafa, a ce kayi ne shinkafa ta kai naira 3,700. Malam Nuhu, a ce lebara ya yi ne 4,000 ko 5,000, a ce bai iya sayan kwano biyu wanda zai ci gida na yi. Kaga abin ya yi nauyi da yawa wallahi. Kuma maganar gaskiya ba maganar dala ta ba wallahi, wagga shinkafa ga babu wadda aka taya a sauro dala. Maganganun ga duk na lalurorin ga sun ta'allaka na tsakanin 'yan kasuwa da inda aka sayar da abubuwan ga. Don haka su ji tsoron Allah su tausaya ma al'umma. Mutum na ganin kamar ya tara dukiya, Mun yi ta gani so kam ɗan kasuwa shi yi ta yin irin wagga almundahanu, shi tara kuɗin ga gobara ta taho ɗaya rana duk ta laƙume su, ko ka tahi ka faɗa wani bala'i wanda duk ka tamne kuɗin, ko a sako ma wata rashin lahiya wadda duka tamne kuɗin. Sannan shin shi mutum bai da wanda zai yi ya yi tunanin wadda gobe ne za ta kasancewa, shi sassabtar da wani abu? Amma kullum kayan abinci hauhawa suka yi. Kullum, Malam Nuhu, ka shiga kasuwa sai ka cimma garar jiya da abin da duk baka saye yau ba, in ka bar shi har gobe ko da haka zuwa sai ka cimma ya ƙara daga wadda kuma wasu ko dai nauyi ba a ji a dibi alfarmar watan da ake ciki da shi za a amfani kuma a zama miliyoniya. Gaskiya ya kamata al'umma su ji tsoron Allah, kuma wallahi ko gwamnati ya kamata ta shigo ciki. Abinda inda gwamnati ka shigo a ciki, in ba a iya yin price control ga ƙasa, to ya kamata a hito dokance a tabbatar da abin nan ba a matsar da al'umma a kai ne ba. Ai babu wanda ya ƙarfin hukuma. To amma gwamnati ta lahi ta haita batun al'umma. Kowa yau duk daga shago, in shago huɗu a cikin shiya ku, in ka tafi kowane shago farashin da a gare shi daban. Wace irin rayuwa ta muke ciki haka? Nan in ka tambaya a ce ma an rage ma ₦5, can in ka tafi ka isko ya ta ƙaru da ₦10. Ba rayuwar kirki ta mun ka ɗauko mu kanmu ba haka. Mutum na ganin kamar ya tara ko shina da hanyoyin da shi shike ya iya ɗauke maka ne nauyi da wasu abubuwa haka nan. Ƙarshen ta ka ƙarike abubuwan wallahi duk su to su zama ma ba su da wani muhimmanci. Kuɗin in ka tara ba su da wani muhimmanci gare ka. Don haka ya kamata gaskiya 'yan kasuwan mu su ji tsoron Allah. To kaga a wannan ɓangaren akwai 'yan matsaloli gaskiya, tarbiyya ta lalace. Magana gaskiya, iyaye, wasu iyaye sun yi sake, yaransu sun hita hannunsu. Yaro ka gani ba iyaka te da gidansu kila sai can ba a rasa ba. Mahaifin yaro bai san abokai ne ba, bai san inda yaro ka hira ba, ƙarshen ta wani ko inda ɗa ne kwana bai sani ba, bai san ko suwa shi ke tare da su ba. To kaga tarbiyya ta riga ta hita hannu ne. Saboda haka tunda ko ba shi ka ba shi tarbiyya ba, kuma ba shi da wata kula da shi kai mai, to duniya abin da yaro ka kallo shi ko abin da ya samu ba na gidansu na ba, nashi na. Amma in ya ji yunwa kan lalle shi na shekuwa shi gidansu, shi ɗauki kwano ne shi cika ciki ne shi ya tashi ta ta. Amma dai abin da shi gani, duk abin da ya samu ba abin da daidai shi ta hona shi taimaka ma iyaye ne da shi ba, saboda babu wannan tarbiyyar. Uwaye sun yi sake, ɗiyan sun hita hannu gare su. Don haka ya kamata iyaye su tashi tsaye wurin gyaran tarbiyyar ɗiyansu. Mutum shi san abokan ɗiyanai, shi san inda ɗiyanai ka kwana, shi san da suwa da suwa a tare da ɗiyanai, shi tabbatar da in karatu ɗanai ka yi to shina kula da karatun. Amma wallahi mahi yawancin matsalolin da aka samu game da yara ba wai taimakawa ba, ko magana ƙwarai yaro mahaihi ne bai samu gare shi. Kaga wannan ya nuna rashin ko ohon ya yi yawa tsakanin iyaye da yara. Amma har gobe magana ta gaskiya akwai waɗanda wallahi su ma a ɗauke da lalurorin gidajen nasu. Saboda mi? Saboda sun samu wannan tarbiyyar. Don haka yana da kyau matasa su mai da hankali cikin wanga ƙarni da ake ciki. In kana da ɗan abin da haka iya taimaka ma gidanku, ka taimaka ma iyayenka don su rage hatsaniyar lokaci. Allah shi can in an ka Allah ya kaddare an ka walwale, to kai ma za ka yi samun natsuwa, kuma su uwayenka za su yi samun hanyoyi na taimaka ma rayuwarka can gaba. Amma in duk abin da ka samu gare ga kanka ɗaya zai ƙarewa, ka sayi ɗan guntun wando nan yau, gobe ka tafi ka sayi wasu ɗan takalma can, a kama canza waya kullum, kaga baka taimaki iyayenka ba. To ina ganin baka yi ma kanka adalci ba, kuma baka ɗauko ma kanka hanyar shirya ba. Ko kai ai wata rana haihuwa za ka yi, kuma in naka ɗiya sun kai ma da ka yi ma iyayen nan ba daɗi za ka ji. So yana da kyau gaskiya yara matasa su shigo wurin taimaka ma mahaifansu don kula da lalurorin gidajensu. Ita su lalurori na mata, kaga akwai Tarnaƙi gare shi. Abin da nika nufi da tarnaƙi, wasu waɗanda Allah ya samu sha'awar sana'o'in, yana yiwuwa kila mazansu ba su da sha'awa da su yi sana'o'in, ko kuma ga gidajensu in ba su yi aure ba, iyayensu ba su da sha'awa da sana'o'in akan 'yan haɗurran da a ciki da sana'o'in na mata. Amma dai in ga kulawa, to ina ganin sana'ar mace taimakawa ta ƙwarai da gaske. Shi namiji abin da shi kallo, in dai mace ita za ta yin sana'a har ta sa mai wani taimako, kamar ya kasa, wanda ba haka nan ba ne. So da yawa ka ganin sana'ar mace ga gida ta taimaka ma ɗan albashin nan in ma'aikacin gwamnati yake. Kahin tun da dai wasu halitta ya gare su. Malam Nuhu, in an ka sai omo a rubuta, an sai ma omo, in an ka sai magi a rubuta, an sai ma magi. Saboda haka kaga ko dai nan an ka tsaya ga sana'a, ko nan ta tsaya, yan wata ƙari ka taho an ka ɗauko an ka lisafa ka biya wannan bashi, to kaga dai ai an rage, tunda ba hita garka za ta yi ta kasa ba, ba ɗauka za ta yi ta yawo ta yi talla ba. Amma dai in an ka ɗan bari nan cikin gidan tana yi, to ina ganin za a ɗan samu ci gaba. Su kuma matasa mata waɗanda ba su kai ga gidajen mazansu ba, to in sun ka koyi irin 'yan skill acquisitions ɗin ga na kamar hila ɗinki haka na tela, ko 'yan sake-saken gada suka yi, ko 'yan kalolin 'yan soye-soyen gada aka yi haka ana hissuwa waje ana saisuwa. To kaga ko dai ba su hito waje sun ka zauna sun kai su ba, sun kai su cikin gida sun ka hissuwa wurin masu shaguna an ka sai san musu, kaga an ɗan ƙara ba gaba. Duk sadda sun ka ga wani ɗan abu da suka iya sayi, kaga ba sai sun azama uwayensu wannan nauyin ya zan nauyin shi ƙaru ba. Su ko uwaye in dai ga kula, suna kula sosai, to insha Allahu abubuwan suna tahiya da dama. Abinda maganar gaskiya, ita ɗaya mace in an ka ɗan saki talalan nan, to wallahi ko da aka ahamuwa wasu lokuta ta faɗa wani hali wanda akan ganin kamar dan wannan samun, to sai shi lalace lalura. Saboda haka kula dai, in iyaye sun kasa kula, insha Allahu abubuwan za su yi dama. Su ko mata kar su ɗauki wannan damar in an ka ba su ita, mace ta ga kamar kila ɗan abin da taka samu in ta same shi ta kai wani mizani na samu ne, sai ta kalli kamar mai gidan bakila ta kama wata ƙafa ta shi. Don haka bai da ƙwarai ana samun haka nan, Malam. Sai a ga mace da zaran yar sana'an nan ta amshe ta, tana iya maganin kila abin da kai miliyan 1 ko abin da bai kai ba. To abin da za ta kallo tana iya goga shoulder da mijin nan, nawa na ya ka samu mina na da sauransu. To kaga shi ko waɗannan za a fara samun matsala. Ga abin da daidai ta yi, in an yi magana sai ya zama magana ta zanta banza, tun da dukiya ta kamar tana ganin tana da dukiya, don haka bai isa shi canza mata ra'ayi ko rayuwa ga abin da daidai ba, ko abin da ta san malalle yi ne za ta yi, tun da ba kuɗi ne ta kaso ba, tana da kuɗinta, da kuɗinta za ta yi. Duk irin waɗanga abubuwan su ka lalace sana'o'i na mata. Sakan musu wannan talala in ta yi yawa, to ko da aka amowa sai ka cimma jaye ja'in jet, sai abin sai shi lalace, ƙarshen ta ma sai auren ya lalace. Kuma wallahi mace ba ta gane duk abin da taka samu ga harkar sana'a. Wallahi yau in an ka ce ba ta da miji, hitowa za ta yi waje ta yi sana'an nan, ko zamne take gida tana yin sana'an nan amma dai ba ta da miji, wallahi duk abin da ka samu ya raganta. Ba ta fahimta haka nan sai in mijin na ya kubce mata. Don haka maganar gaskiya yana da kyau kowane ɓangare a samu kula kuma a samu amana. Sannan duk inda sun ga an ƙwace su ga a yi gyara, to su ba da goyon baya a yi gyara. Abin da Allah ya su samu za su samu. Shi ko namiji shi tabbatar da ya sa idanu ga kula ga harkokin sana'a, ka hana musu yin sana'a, tana taimakawa kamar yadda na ce, amma dai gaskiya a ɗan sa kula, wannan kulawa tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Shi kawo mana sassabci, shi kawo mana sauƙi. Allah shi ja hankulan 'yan kasuwanmu su gano Wanga watan da muke ciki wata ne mai alfarma, wata ne wanda aka gafarta ma al'umma, wata ne wanda aka ɗiyauta al'umma, wanda kowa na buƙatar shiga cikin waga gajiyar ta wanga watan. Manzo sallallahu alaihi wasallama abin da ya ce, in ka samu kanka cikin watan Ramadana, watan Ramadana ya tabbaka aikata abin da Allah zai gafarta ma a kai ne ba, sai a yi tir da rayuwarka. To ba fa ta ɓangaren ibada ɗaya na ba, ba sallah ko ka yi ni da azumin abin gaba ba. Ka sassabta ma rayukan wasu, ka taimaka ma wasu, su kuma su ɗan ƙara ba ga lalurorin rayukansu. Gaskiya yana ɗaya daga cikin abubuwan da za su sa ka samu wannan rahama ta Ubangiji. Saboda haka Allah ya sa 'yan kasuwanmu su gano haka nan, su sassabta ma al'umma, kuma Allah ya sa mu ma al'umma mu so kanmu. Duk wanda ya samu kai ne ga ɗan hali na hanyar inda ya shiga ya taimaka ma wani ɗan uwa ne ko wani abokin hulɗa ta ko cikin shi ya so yana da abin da ya iya taimaka shi taimaka ma wani. Allah ya ja rayukan mu, shi sa abubuwan da mun kai cikin wanga wata, Allah ya Ubangiji shi kaddari su zama sanadiyar mu shiga cikin waɗanda Allah zai ɗiyauta, waɗanda Allah zai gafarta ma laifukansu, kuma mu samu aljanna akan waɗanda taimako kan Allah ya samu dace.
To al'umma, mu ma dai muka ce barka da shan ruwa. Injiniya Bashir Sada kenan, sarkin gabas na Mabera Tsofan Gida, wanda ya kiranye da 'yan kasuwa da kuma sauran masu hannu da shuni akan a tausayawa al'umma duba da irin halin da ake ciki a halin yanzu. Nuhu Abubakar Dambuwa a tashar Amhar TV nake muku fatan alkhairi.